Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu an binne ta, bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an kayo busa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Ashe akwai ruɗani ba gane ba, menene ba a gane ba, wace ce ba gane ba, kamar ita ce, kamar ba ita ce ba, ana dare gari kuma zai waye, ko ka lura ko baka duba ba, ashe komai yana ɓoye, kai ɗan adam baka gane ba, wace ce ne ita ga tambayata, amsa ce ban samu ba. Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne.
Allah ya ji ganki da rama tsohuwa. Kin tara kuɗi gashi kin rasu. Kuɗin nan duk guda ɗaya in na ci sai na yi maki addu'a. Bayan na gama cin su zan tara 'yan gida ne masu bayani saboda kar in ci hakkin ma ka kai ga wasu ma a shi. Bara in sanar da 'yan gida ka a ce na ci hakkin magada, in je in shiga azabar Ubangiji, tunda cin hakkin maraya ko mamaci ba abu ne mai da Allah ya sa nan ma da kuɗaɗe ne. Samu zan siyo, in siyo sabon lifan, in siyo kannuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Dama wannan yarinyar da gaske ne wannan mijinta ne.
To wai ni ina son ka sanar da ni ma yaya aka yi ka nufo neman tsohuwa gidana bayan ka ce iyayenta suna Kano.
Ban zo garin nan saboda ina tantama cewa ba iyayenta ba ne waɗanda suke Kano. Na zo garin nan ne kawai saboda akwai wata magana da taɓa gaya min wata ran muna tare. To, lafiya ku da sanyin safe ne kika yi wa mutane ɗan wake?
Kai, ɗan wake duniya ne fa. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ke sa ni zumuɗin zuwa Mina.
Mina kuma me kike zuwa yi a Mina? Ko ba Mina da nan ta Neja ba?
Ita, ai da ke kasan ƙanin babanmu a can yake da zama. Mai barkono sanannen mutum ne. Me ya kana? Matarsa na matuƙar sona, ba ma ita kaɗai ba. Har 'yan gidan suna jin daɗin rayuwa da ni. Shi yasa ni ma lokaci zuwa lokaci na kan je can in daɗe har sai babanmu ya je ya taho da ni.
Amma kina da irin wannan shine biki gaya min ba, mun je gurin kanin baban naki ya ɗaura mana aure, ko kuma ya sa baban naki.
Haka, don Allah ka share wannan magana.
Gani ne mun samu babbar dama amma kika murƙushe mana ita.
Baka san halinsa ba ne ba. Inda ka san halin shi da ba za ka yi tunanin ƙaƙaba min laifi ba. To ya fi baba zafi kuma ya fi shaƙi da. Kaga, ka ci abincinka, kaga ana jiran ka.
Haka ne kuma, amma kin san me zai faru? Zan ban maganar yanzu, amma ina binki bashin zancen daga baya.
An gama.
To daga baya dai na samu na hillace ta har ta gaya min adireshin gurin nan. Sai muka sa rana da ita kan za mu zo. A ranar da za mu zo ɗin sai naƙuda ta kama ta. Naƙuda ta kama ta, bayan nan kuma dai rigima ta shiga tsakanin irin ta ma'aurata ta ba gaira ba dalili. To sanadiyar da aka yi ba mu zo nan ba kenan tare da ita.
To, a nan kuskuren da nake kallo naka, da ya kamata a ce ka je ka sadu da mahaifinta ko kuma ya zo da kai. In kuma duk ba a yi wannan ba, daga can ma zai iya maka bayanin da za ka gamsu ya warware ma zare da abawa.
Yawwa. Yawwa.
To aka mai da na gaya muku tun farko. Mahaifanta ba su san da mun yi aure ba. Sannan kuma gaskiya iya zamantakewa da muka yi da ita, ni na yarda da ita, sakamakon haka ban zarge ta da komai ba har lokacin da muka rabu.
Au, har rabuwa kuka yi?
Eh.
Alaikum salam.
Yau ku da yamma.
Ana ina gajiya.
Lafiya, ana ƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Amin, amin.
Amin.
Ina bata mata. Tun ɗazu ina nan a zaune na ce bara na shiru, na ce bara in ƙaraso wannan ta'aziyya.
Eh, muna nan muna ɗan tattaunawa ne.
To, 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 to. Allah ya sa wata mata. Ni zan koma.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Madalla.
Allah ba da lada.
Amin, amin. Allah ya ba da lada.
Allah ya ba da lada.
Sauka lafiya.
Allah ya ba da lada.
Madalla.
Assalamu alaikum.
Ya ne, Shamsu?
Baba, abin da wannan ya faɗa fa kamar akwai alamun gaskiya a ciki.
Me yake faruwa ne?
Gashi a cikin jakarta na gani.
To, Malam Hashim, ai ni na gama gaya maka fahimta ta. Tuntunin duk jawabin da yaron nan yake yi, ban ga wani abu wanda aka tsallake wanda za a iya gano rashin gaskiya a ciki ba. Kai ne ya rage dama baka fahimta ba. To, Malam Yazid, me yasa hakan ta faru?
Ni ma hakikanin gaskiya abin da ya ɗaure min kai kenan da na kasa ganewa. Saboda ban san menene dalilin su na amincewa cewa su ne iyayenta ba.
To me riba su ce su ne iyayenta bayan sun san ƙarya suke yi? Dole akwai buƙatar mu gansu gaskiya. Za a samu bayanai a tattare da su.
To daga baya dai sai ta zo ta yi min waya.
Eh.
Take gaya min cewa gobe za ta mutu. Dama lokacin da muke tare da ita ta taɓa gaya min wata magana, take cewa idan har ba ma tare da yiwuwar ta iya kashe kanta, saboda tana ganin cewa ba ta iya rayuwa babu ni ba. Jin haka ne kuma hankali na ya tashi. Na riƙa kiran waya, na riƙa kiran wayar, wayar a kashe. To daga ƙarshe dai sai na rasa ina ne zan je, saboda ban san ina take zaune ba bayan mun rabu da ita ɗin. Hakan yasa na je gidan nasu, amma kuma ina zuwa gidan nasu sai na sake tada wani abu na tashin hankali.
To, Malam Hashim, shin dama kuna da wasu 'yan uwa ne na jini ko kuma wasu waɗanda aka shaƙu a Kano wanda hakan ta iya faruwa ya zama ta je wajensu?
A baban.
Kai! Ya isa ka. Wa tambaye ka? Tashi ka ba mutane wuri. Da su kunya ɓeran tanka. Wa tambaye ka? Masu surutu tsiya. Liman.
Na'am.
Ba mu da kowa a Kano. Ina so in gaya maka, so biyu na taɓa zuwa Kano. Ita ma kasuwar Sabon Garin ce. Don haka tsohuwa ba na jin ta taɓa zuwa Kano. Domin iyakacinta Zaria, kaga ko mutumin da ya fito daga Minna zuwa Zaria, ka ko me zai haɗa ta da Kano?
Me take a Zaria?
Karatu mana.
Tarkashi.
Hai.
Wai ke, wace irin waya ce a hannunki da har a ce babu network amma sai an jijjiga ta?
Na fi tunanin layinsa ne daina aiki.
To amma shi ne ke wahal da kai kuma kike wahalar da mu? Ke, wayo me kika sha ne? Ya kamata a ce an same shi. Don haka a ci gaba da neman sa har zuwa dare. Idan hagu ta ƙi, sai a koma dama. Lallai a nemi inda take, ba lallai sai da shi ba. Ai sanin aiki rage wahala. Abba, mu je in aje ka a hanya ma ƙarasa tattaunawa.
Baba, na yarda da ƙaddara. Na yarda ƙaddara za ta iya raba ka da komai. Kuma na yarda cewa na rasa Aisha, rashin da ba zan iya mai da gurbinta da komai ba. Amma da Allah abu ɗaya nake so roƙe ku. Ba na so a ce ‘yata ta rasa sanin tarihin nasabar mahaifiyarta. Sannan kuma don Allah ka ku raba ni da ita. Saboda kasancewa ta tare da ita shi zai rage min raɗaɗin rashin mahaifiyarta.
Dama ai ba za mu raba ka da ita ba. Domin idan mun karɓi wannan yarinyar, ai tsangwamar da za ta sha a wannan garin Allah yawa da shi.
Gaskiya ne.
Kuma ba lalle ne ka samu damar ka zaunar da kowa kai masa bayanin abin da ya faru.
Haka ne.
Don haka ka riƙe ta a wurinka.
To, yanzu fatan da za mu yi gabaki ɗayan mu, Ubangiji Allah ya sa wannan abu da ya faru ya zama mana alheri.
Amin. To dama kuma kamar yadda na gaya muku, akwai gidan da na siya da sunanta. Sannan kuma akwai 'yar dukiyarta wacce zan ɗauka zan kawo muku bayan komai ya lafa insha Allah.
A'a, a'a, a'a. Hakan duk bata taso ba. Kai da kake riƙe da ita, ai dukiyar ta ma kai ya kamata ka riƙe ka sarrafa ta ta yadda ka ga ya dace. Amma dai ba za mu karɓa ba.
To, Malam Hashim, sai dai zan maka gyara. Maganar gado duk a cikin gabaki ɗayan matsalar dukiya, abin da Allah ya raba da kansa gado ne kaɗai. Saboda haka gado abu ne wajibi, komin yawansa komin ƙanƙantarsa Allah ya ce sai an raba. Sannan an raba, waɗanda suka cancanta su riƙe amanar masu gadon idan ƙanana ne su za su riƙe. Domin Allah abin da ya faɗa a cewa ya duk wanda ya ci kayan maraya to ya ci wutar jahannama ne kawai. Don haka wajibi ne a alkinta wanda ya kamata ya alkinta ɗin kuma ya alkinta. Wannan shine shari'a.
To a yi haƙuri, ita rayuwa dai takaitacciya ce, saboda haka a zama masu yafiya kuma da yin haƙuri.
To, ita rayuwa dama dai Allah ce ya liyabluwakum fi ma atakum, a wani waje kuma ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duk abin da Allah ya baka a duniya, ko ƙarfi ya baka, ko fasaha ce, ko ilimi ne, ko mulki, ko dukiya, ko me, ya ce jarrabawa ce. To Ubangiji Allah ya sa mu ci jarrabawar gaba ɗaya.
Amin.
Kar ka damu Malam Yazid, ai kaddara ba a tsallake ta, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wakilinsa a bayan ƙasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayin bayani a hadisi, inda a ƙarshen hadisin yake cewa duk mutumin da aka samu cikinsa a cikin mahaifiyarsa kwana 120, 43 kenan, sannan ake rubuta abin da zai samu, abin da zai same shi mai kyau ko mara kyau, abin da zai kashe shi in ya je lahira, wuta ko aljanna. Wannan abubuwan ba a canza su kowaye mutum. Saboda haka sai dai mai fatan Allah ya sa an rubuta mana alheri. To fatan mu kenan, Allah ya rufe asiri.
Amin.
Eh.
To na ku lafiya.
To Allah ya ma albarka. Mun gode. Sauka lafiya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, Ciwon ƙoda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Na tabbatar babu wanda zai kashe Aisha sai ke.
Kai Alhaji Kamal, ka ba a hankali. Duk wata kalma ko motsi da aka yi a cikin gidan nan, na'urar ɗaukan magana nan zai naɗe da abin da kai.
Dan uban na'urar ta daɗe bata daɗe ba. Ke kina tunanin kunnen jaki zai ba kura tsoro? Ko kuma an gaya miki ƙaramin tanadi ne a kanki?
Good! Alhaji Kamal, yanzu dai a taƙaice dai kun gama cika muradanku, shi sa kuka kawo da ita? Shi ne za ka shigo min gida kana da tabarma kunya da hauka? To ka sani ba ku ci bilis ba wallahi, ni Hajiya Labiba sai na bi ta ko'ina, sai na bi sama, sai na bi ƙasa, kuma sai na bi komai a kotu. Na tabbatar cewa kun yi amal 19 miliyan ɗin da kuka ci. Ba za ku ci shi a banza ba wallahi, sai kun da iyayenta da shi.
Bari in faɗa miki, wannan borin kunya da kike yi ba zai taɓa yin tasiri akan ƙudurina da nake ƙoƙarin shirya akan ki ba. Don haka ki daina boyagi, na riga na gama da ke Hajiya Labiba, kuma na riga na yi miki zarra. Ƙwaƙwalwarki ta kifi ce ba ta manyan ƙwari ba. Kuma ki sani, muddin na tabbatar da zargina akan ki na kawar da Aisha, wallahi ba za ki ji daɗin zaman ki a prison ba, domin wahalar da za ki sha sai tafi wanda ya kashe rayuka 100.
Kamal, har ka fara yanke hukunci? Ka ce bana gidan yari zai cika damkar da miyagun mutane irinka, masu amfani da kwakwalwar mutane, ko in ce kwakwalwar mutum, sannan su murƙushe masa rayuwa.
Zaki da dama.
Hello? Na dawaki.
Na Hajiya.
Ina buƙatar gogaggen ɗan jarida.
Hajiya, gogaggen lauya dai koko dai gogaggen ɗan jarida?
A'a a'a. Lauya ba zai min amfani da ɗan jarida zai min ba, domin aikin lauya a kotu ne. Amma ɗan jarida muryarsa na da ƙarfi, sannan saƙonsa ya fi dogon zango. Idan mun gama da wannan babin, mu hau wancan.
Wannan haka ne Hajiya, aikinki ya gama insha Allah.
Ai na gaya maka ba tun yau ba. Na gaya maka matuƙar kana tare da wannan yarinyar ba na son in ganka, balle har in ga 'yan nan taka.
Ke haƙuri Hajiya, ba ni da kamar ki. Ke kamata ki fi kowa fahimta ta.
Duk da haka na sani, amma dai ai wannan abun kunya ne. Ni a zuri'a da kowa da 'yan uwa a ce ana zagi na a gari ko? Don haka na gaya maka gaskiya ne, ba na son 'yan nan ko kaɗan, saboda in ba haka ba so kake yi in mutu?
Ba za ta kai ga haka ba ma Allah yadda. Tunda kin ce haka, insha Allah zan yi ƙoƙari miki biyayya. Duk abin da kike ganin cewa zai bata miki rai, zan guji yinsa. In Allah yadda.
Hakan ya fi komai a raina fiye da abin da kake nufi. Gara mun haka. Allah ya kiyaye.
Akaramakallah.
Ni ina ganin ya kamata a ɗan yi jinkiri. Inda hali ma a je makarantar a bincika a ji ko wani yana bin ta bashi ko ita tana bin wani. Shi kuma Yazid ya kamata a saurari uzurinsa, tunda na tabbatar da zai zo addu'ar bakwai. To wannan ni shine tunanina.
Akaramakallah.
Eh?
Ba fa zai zo ba.
A'a. Ba zai zo ba.
Ba zai zo ba.
Ai kowa ya ce da kai ba zai zo ba, ko tunaninka ne wannan?
Hakan nake tsammani, kuma hakan shi na ji a jikina. Domin wannan mutum shi ne fa wanda ya zo mana da ruɗani wanda ya kasance har yanzu muna cikinsa, kuma taban da ya sa mana ba zai taɓa warkewa ba.
To, da yake Allah ya halicci mutane da tunani iri daban-daban, ni ba na tunani, ba na tare da kai a wannan tunanin naka. Dan ba mu ga wata hujja ta zahiri da za ta hana shi zuwa ɗin ba. Saboda ni abin da na fahimta, na fahimci abu ne na zahiri.
Yadda ya zo mana muka gan shi a zahirinsa, to zai wahala kuma a ce yadda muka gan shi ɗin nan ya zo da wani abu saɓanin yadda muka gan shi ɗin. Ni kuma wannan shine tunani, dan ni zahiri nake amfani da ita, kai kuma zato.
Gaskiya ne, haka ne. Allah ya kyauta.
Amin.
Amma a gaskiya ni na nadamar barin tsohuwa ta tafi wannan makarantar. Da ban batta ba, da duk wannan jidalin da muke ciki da bai san ba.
Malam Hashim.
A karama kallahu.
Ka sani tun ran da aka samu cikin mutum, mace ko namiji, yana kwana 120, 43 kenan. Tun a sannan ake rubuta duk abin da zai same shi da abin da zai samu a duniya. Ba wanda ya isa ya canza kaddara.
Gaskiya.
Mu yi zancen dai abin da ya kamata. Abin da ya kamata nan kuma yanzu kawai tun da ta mutu, duk wani zance a bashi, addu'a za a yi mata kawai, Allah ya mata rahama.
To, na ji, amin.
Ko akwai wani abu?
Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu an binne ta, bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an ka yo busa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Ashe akwai ruɗani ba gane ba, menene ba a gane ba, wace ce ba gane ba, kamar ita ce, kamar ba ita ce ba. Ana dare gari kuma zai waye, ko ka lura ko baka duba ba, ashe komai yana ɓoye, kai ɗan adam baka gane ba. Wace ce ne ita? Ga tambaya ta, amsa ce ban samu ba. Na shiga ruɗani, ina nake ne wannan ne har yau ban gane ba. Wai ke wace ce, ko ke ta daban ce, gara inda ka ta kar da ƙwace.
Babban yaro kamar ka bai kamata a ce kana rasa network ba.
Ke dai bari kawai. Wallahi matsala na samu, waya ta ce aka sace. So na yi ƙoƙarin yi welcome back, da yake ba ni na rajista ba ya ƙi yiwuwa, amma dai za a min Lagos swapping.
Ya dai kamata, saboda ka san waɗanda za su kira ka suna da yawa.
Ciki ko har da ke ko?
Ba ma ni ke neman ka ba.
In jin dai lafiya.
Game da Aisha H mai barkono, oga ya nace sai an tono gawarta.
Tono gawarta? A yi mai da ita?
Wai yana so a samu da sababbin hotunanta.
Hotuna? Gawar da ta yi kwanaki a ƙasa a binne, to sarrafa ƙasusuwan za a yi ko kuma?
To ni ma dai ban sani ba, turan da ka sanar da mu ta mutu, tun ranar ake ta neman namban ka ba a samun ka, amma dai bari in kira shi. Hello sir. Ga Usi ɗin muna tare da shi. Okay to.
Yawa bawan Allah, ina tambaya.
Allah sa na sani.
Dala Imam Harun yana nan ne?
Gidan Imam Haruna kuma a nan? Ko batan hanya kai, dan nan fa gidan karuwai ne.
Gidan Imam ba nan ne mana.
Nan da kake gani gidan magajiyan karuwai ne, a nan take. To ni dai ban san wa kake nema ba, amma dai in Imam Harun ne ba a nan ba ne gaskiya. Amma dai ka dai nema gurin da kake don kai gaskiya na ka ha. Wallahi.
Gidan magajin karuwai? Ba gidan Imam Harun ba ne?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko inda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ungorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata a dangare. Wohoho, mu ne El Samad. A El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. Ramadan Kareem, El Samad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai bada maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya bada shi da yardan Allah, kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗaukewa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wata'ala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye bane a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah, kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa, a duk inda kuke.
Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu an binne ta, bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an ka yo busa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne,